Tarayyar Najeriya ta ba da umarnin zurfafa bincike kan rahoton zargin karkatar da kuɗin ciyar da ɗaliban makarantu sama da naira biliyan 2, wadda gwamnatin ta ware lokacin dokar zaman gida ta lockdown. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Dr. Alhaji Sule Lamido ya ce ba zai ba da shawara ga gwamnatin da ta kushe abubuwan da suka aiwatar ba a baya, baya ga kallon ɓarayi da take musu har zuwa yanzu. Magoya bayan jam'iyyar APC a nan Jigawa sun ce babu wani amfani da kujerar ministan ruwa take yi wa wannan jiha, in banda babu yadda suka iya ma, da ba zai yiwu a ce ya koma kan wannan kujera ba har zango na biyu. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shaja nake maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da umarnin zurfafa bincike kan rahoton nan da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da dangoginsu ta ICPC ta fitar, na zargin tafka sama da faɗi kan kuɗin ciyar da ɗalibai a wasu keɓantattun makarantu yayin dokar zaman gida ta lockdown. Gwamnatin tarayyar dai ta ce ya zame mata wajibi ta yi bincike domin gano gaskiyar an karkatar da wancan kuɗi da yawansa ya kai sama da biliyan 2 da aka ware domin ciyar da wasu ɗaliban makarantun haɗaka na gwamnatin tarayya har 104. Daraktan yaɗa labarai da kuma hulɗa da jama'a na ma'aikatar ilimi ta tarayya ya ce kuɗin da suka samu rahoton an karkatar da shi zuwa wani asusu na daban maimakon abin da aka ware za a yi ya kai biliyan 2 da miliyan 67. Duk cikin makon da ya gabata ne dai wannan rahoto ya bayyana, al'amarin da ya jawo cece kuce da kuma sanya shakkun yaƙi da rashawa a gwamnatin da ta ci alwashin kawo ƙarshen ta. Amma kuma gashi ana nema a wayi gari da Talatar da babu Laraba. Abubuwa masu cike da shuhuba na daɗa faruwa tun kafin zuwa ko'ina. Wasu dai na ganin ci gaba da samun masu gwada tsawon hannunsu kan kuɗaɗen al'umma duk da barazanar da ake yi baya rasa nasaba da rashin yin hukunci mai zafi cikin lokaci ga duk wanda aka samu dumu-dumu da hannu a cikin wannan laifuka. Akwai shari'o'i masu tarin yawa, wasu tun shekarar 2007, wasu kuma da tara har zuwa yau. Ba a kai ga yin hukunci ba kuma da sunan ana shari'a da kuma gudanar da bincike. Sannan kuma hakan bai hana waɗanda ake zargi su nemi wani mukami su kuma samu ba, al'amarin da ake ganin tamkar da ɓankwalo kenan, in ji Bahaushe cikin wani karin magana da ya yi. Dukan wannan yanayi dai yana faruwa ne a gabar da ƙasar ta cika shekara 60 da samun 'yancin kai, ƙasar da ta samu shugabanni iri daban-daban kama daga na soja zuwa na siyasa, har ma hakan ta biwa wasu damar ƙidaya wannan irin mulki ya fi dacewa da ƙasar ne, tsakanin na soja da kuma na farar hula. Wani rukuni na al'umma dai na ganin kowane mulki an samu ci gaba daidai gwargwado duk da gaza kawo ƙarshen rashawa wadda ke cikin manufar kowace gwamnati da aka yi a tsawon wannan zamani. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido guda ne cikin dattawa kuma 'yan siyasa wanda ya kuma yi zangon mulki har kashi biyu baya da riƙe mukamin minista, ya ce an samu gagarumin ci gaba bayan samun 'yancin kai duk da shugabannin da suka jagoranci ƙasar ba su yi mata hidimar da ya kamata a ce sun yi ba.
An ci gaba a Najeriya, amma ci gaban shine ba amfani da ainihin abin da matsayin gudunmuwa na ma'adinai, na ainihin tarihi da arzikin ƙasa da kimiyya da basira da hikima na shugabanci wajen gina mutane ba.
Ka yi magana cewa shugabanni watakila ba su yi abin da ya kamata ba. Ka yi gwamna, ka yi minista, a kenan kuma kuna da laifi a cikin watakila rashin samun ci gaban da ya dace a Najeriya.
Wato shugabanci fanni fanni ne. Shugabanci ba sai kana gwamna ba. A'a, shugabanci kusan kowane fanni akwai shi. Shugabanci ne dan adam ya san menene yanayin matsayin dan adam dan uwansa, ai shine shugabanci. Me muke yi wajen ba da gudunmawa domin gina ƙasar mu? In ka ce sai gwamna ko sai president, wani shi ba ya majalisu, ko wani gwamna yana da abin kai, wato jami'in yaɗa labaru mai kare shi. Buhari ya da Garba Shehu. Idan kai magana ka ce Najeriya nan kaza kaza, ka shiga uku a wurin su. Kana dan kasa, ka ga abin da ke ba a ƙasar ka, hakkin ka ne. Idan ka ba da ainihin suka, kace suka, sai a mai da abin cewa ba ka san wani, which mean ba ka da iko ma ka ce ga ra'ayinka a ƙasar ka.
Yanda Najeriya take tafiya yanzu, ya kake kallon halin da ake ciki a Najeriya?
Ni mai hamayya ne.
Kuma duk suna da Buhari ko mutanen gwamnatin Buhari, ba zan je masallaci in sallar raka'a biyu musu masallaci ko zikiri ba, ba zan musu ba. Abokin hamayya ba zuwa masallaci ya yi sallah raka'a biyu ya yi ma zikiri ko salati, tunda shine kace bai iya ba, shine ka zaga, shi ka wulaƙanta, ƙwace masa mulki. Saboda haka in ya faɗi magana dole ne a kan tsarki da hamayya ce. Saboda haka ba da wani matsayi akan mulkin yanzu don magana shi ni akai ne akai a kore ni. Mai wani hukunci shine irin ka doka joka hayani kuna zakin baki cewa PDP barayi ne kaza kaza, aka zo aka yi kamfen mara na rashin hankali na wauta, aka zo aka je ƙwarai sai ka je ka tambaye su. Ma'ana shine wanda ke mulkin su zaka ba ni ba.
Amma ba zai kana yan wanda ku lokacin da kuna mulki an ce ku iya ba, yanzu kuma ku ga yadda al'amarin yake tafiya, wataƙila kuna da haƙƙi, kuna da dama ku ce ku kuma ga yadda kuke kallon wannan gwamnatin.
Magana shine Allah ya kai mu zaɓe na gaba za mu ce gashi. Saboda haka a lokacin nan na sha faɗa, na faɗa, na ƙarfa cewa tare ne shafi biyu. Shafin farko na PDP, abin da muka yi kawai ba. Shafi na biyu APC, abin da suka yi ko suke yi ko ba su yi ba. Saboda haka hukunci yana gun 'yan Najeriya ai. So lokaci wajen zaɓe shine kuma a sake wani abu a ganin in ana ganin Buhari abin da yake daidai yake da APC su ta mulki har illa masha Allah. In ana ganin cewa jiki magayi ne kuma kowa yana ji a jikinsa, so of course muna na gefe da sai kira mu zo mu gyara kayan.
A matsayin ka kai wanda za ka iya za a kana da kishin Najeriya, idan aka ce za ka gana da shugaba Buhari ko haɗu da shi, wace shawara za ka ba shi?
Kai, wato kuna wannan maki, wallahi tallahi. Wato wai aka ce wato mutum ne yana da mata biyu, ɗaya kishi da ce da Allah kishi ta yaya ina son faranta malam rai, me zan gaya masa ne ya kasai. Ai bayan za ka tambaye daga ce wai me zan ga Buhari.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Dr. Alhaji Sule Lamido kenan. Kuda cikin mutanen da suka yi suna wajen tallata gwamnatin APC tun ma kafin a kai ga kafa gwamnati, an jiye su a daidai wannan lokaci na neman afuwar 'yan ƙasa kan abin da suke ganin yana faruwa wajen gaza cika alkawari da kuma wayar gari da Talata da babu Laraba. Aliyu Umar Abubakar AUA guda ne cikin hadiman gwamnatin APC ya ce har zuwa yau suna tsakiyar motar Baba Buhari kuma babu ranar sauka. Har ma yake bayyana mutanen da ke waccan magana ta cewa sun gajiya da yadda APC take mulkinta, da cewa suna hakan ne sakamakon ba a ba su wani mukami ba.
Duk wanda yake cewa yau akwai kidnappers, yau akwai waye, yau ba dan jam'iyyar APC ba ne, dan jam'iyyar PDP.
Amma fa akwai jigajigai wadda ana ganin kusa Faruku Adamu Aliyu irinsa da dama sun fito sun yi magana cewa ga halin da ƙasa take ciki, ba hamayya kawai ba, ko su ma ba yan APC ba ne.
Aminu. Aminu, duk wanda ka je ya yi magana akan Buhari, to abu aka bashi a leda daga Abuja, ya zo gidansa ya kunce sai ya ga zaman gida ne. Domin inda da ya kunce ya ga minista ko ya ga ambasada, to da ba zai surutun ba.
Har irin wancan mutanen da ake ba da misalai ko aka ji suna magana din?
Ai Aminu, wannan shine misalin da na baka, inda kowaye yayi maganar akan Buhari, inda da ya ji ni ambasada ne a ƙasa kaza ko ni minista ne mai wakiltar kaza, to da ba zai surutun ba. Idan a Jigawa ne ka ji wani yayi surutu, to da ya zo ya kunce ya gani sai ya ga mai girma gwamna ya bashi zaman gida. Inda ya ji shi ni ne kwamishina kaza ko ni ne advisor kaza, da ba zai surutun ba.
Yanzu duk masu faɗar cewa ga gyara ko ga kuskure, duk rashin ba su mukami ne ko wata dama?
Wai Aminu, menene gyaran ne? Tun zamanin 19 kafin a haife ka a haife ni akwai talaka a duniya. Duk halin da talaka zai shiga ba zai kai halin da ya tsinci kansa a Boko Haram ba. Duk wanda yake duki daga Jigawa ya ce zai je Bauchi, ko daga Jigawa ya ce zai je Kano, ko daga Jigawa ya ce zai je Gombe, ko daga Jigawa ya ce zai je Maiduguri, ka tambaye shi azabar da ya ci na get da azabar da ya ci kafin ya je garin.
Duk lokacin da aka yi magana ana ganin wannan duk wani ɗan APC yake fakewa da shi, baka ganin akwai batun kyautatawa rayuwar talakan bayan wannan, tunda ba iya haka kuke alƙawari?
To rayuwar talaka ya zauna lafiya tsakaninsa da al'ummarsa, rayuwar talaka ya zauna lafiya da iliminsa, rayuwar talaka ya je masallaci ya sallah a nitse.
Batun abin sawa a bakin salati fa.
Ai abin sawa a bakin salati shi an gaya ma Buhari shugaban ƙasar abinci ne, shugaban ƙasa ne na ɗan adam, ba shugaban ƙasa ne na abinci ba.
Sai gashi kuma ɗan adam ɗin yana washi washi.
Ai shi ɗan adam ai in abinci yake so ya je ya nema a gurin Ubangiji, amma Buhari shugaba ne na ya kula da lafiya, ya kula da ilimi, ya kula da hanya, ya kula da duk abin da ka sani.
Kuma duk wannan ɗin ya kula da su an gani a ƙasa?
An gani mana.
Ali Umar Abubakar AUA kenan daga jam'iyyar APC. Shi kuwa Usman Sanata nasa takaici yake nuna wa kan kujerar ministan ruwa Injiniya Suleiman Adamu, wada ya ce babu wata gudunmawa da yake kawo wa jihar Jigawa tun hawansa wannan matsayi.
Duk ɗan kishin jiha, duk cikakken ɗan Jigawa iya tare da takaici na yadda muka samu Kuskuren samun dacen minista. Kar ka manta, a wannan jihar fa mun yi ministocin nan, mun yi ambasadoji, kowane irin nau'i mun yi, kowa taka iya rawar ganinsa. Bari an baka misali ga Profesa Rukayya, minista ce, ba za mu taɓa mance wannan tarihin ba fa a rayuwa. Muka sami jami'a a jiha, muka sami jami'a a wani yankin senatorial tamu ta jihar Jigawa. Duk ɗan Jigawa alfahari da abin da Profesa Rukayya ta yi.
To ai ana gane kamar za ku iya rufe wannan a matsayin ku na 'yan jam'iyya, musamman wajen kare manufofin gwamnati, ku kare wancan radi da aka yi na sukar shi minista.
Babu, ba su kayi ba, gaskiya ya faɗa, ni ma ita zan faɗa. Domin ministan nan dai na Jigawa ne, shi ya mar ma lakabi da mai hula uku, to kuma mai hula biyu, to hularsa uku ce. Baba, ba gyara ma zan yi ba a matsayin ka na mai shekaru, kafi ni ganin me ka gano, amma ni abin da na sani shi hula uku ce ma. Na farko yana cin APC, jam'iyyar mu ce, mu muka yi, dole muna da haƙi akai, ka gane dan uwa. Na farko haihuwar Jigawa ne, dan Jigawa ne shi, yana da wannan haƙƙin a jihar bayan na ƙasa da yake da shi, ya kamata ya kalli gida. Namba siri din shine shi fa dan masarauta ne guda a wannan jihohi, a wannan masarautar tamu guda biyar. Kujera ce ko kuma in ce ma gida ne mai ɗimbin tarihin da ba zai taɓa misaltuwa ba a garuruwan hatta har a jihar Kano ma.
Ina irin ayyukan da yake cewa yi, musamman fannin inganta aikin haɗe jama'ar da ake ganin cewa al'umma na iya amfana na jihar Jigawa, musamman ta fannin noma da sauran irin wannan abubuwa?
Da Allah a jiyo wannan maganar, lokacin da ya zo Haɗejar, mun ziyarci Haɗejan a gaban ubanmu mai martaba sarki, ya yi alkawarin da mu ba mu ga ya cika shi ba. Wayannan irin abubuwan shine muke so wal hankatu wal luratu ya kamata lokacin da mutane, ko kuma ina ga shi ma mai girma gwamna wallahi ba laifinsa ba ne. In gida ma aka yi wato ya baya gida kunya, domin bai fitar da gidan kunya ba, domin ila ilahi ka je ka ga yadda mutanen mu a waje a firamare, ka je ka ga mutanen mu da 'ya'ya sun yi rairas a makarantu.
Usman Sanata daga jam'iyyar APC kenan. To amma ra'ayin Juli Kamfani Tisa ya ce wajibi ne ya zamo gare su su yaba wa rundunar sojin wannan ƙasa da kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan irin ƙoƙarin da suke na samar da tsaro a wannan ƙasa.
To ya zama wajibi mu yabawa manyan rundunonin sojojin ƙasar nan tamu wajen irin ɗawainiya da fama da wahala da suka sha wajen na tabbatar da ƙasar nan a matsayinta na dunkulalliya, a matsayinta na Najeriya mai zaman kanta kuma ƙasa dunkulalliya tsakanin kudu da arewa.
Su kuma me suka yi?
Domin sun sha gwagwarmaya. Idan ka ɗauki misali irin mai girma shugaban ƙasar Najeriya, irin Sani Abacha, irin Murtala Muhammad, irin su Ibrahim Babangida, idan ka tambayi tarihin Najeriya ko kawai waici tarihin Najeriya, wannan mutane sun sha fama wajen tabbatar da cewa Najeriya ta ɗore akan matsayinta na dunkulalliyar ƙasa. To amma mutane suna mantawa, ba a fitowa su ma ana nuna musu cewar ai sun yi bujinta kuma sun yi ƙoƙari, ya kamata a yinƙa ba musu, a yinƙa tunanin cewar abin da suka yi abu ne mai kyau.
Juli ko baya jin rediyo ne ko kuma baya kallon talabishin? Ai wannan ba abu ne wanda yake sabo ba.
Abu ne sabo mu a gurin mutum da yanzu mun riga da mun raji a kamar sojojin ƙasar mu kamar ba su wani hoɓɓasa ko wani ƙoƙari ba. Kuma dole ne mu yaba wa gwamnatin Muhammadu Buhari, gwamnatin jam'iyyar APC ƙarƙashin gwamnati, kamar kayan tallafi da mai girma shugaban ƙasa ya raba, gwamnatin jihar Jigawa ya rabo irin na adalci. Domin ni ina tsaye akwai dattijan da ya ce rabon da a bashi kyauta ta abinci ta ga gwamnati a tun mulkin Buhari na farko yau shekara 35 har da 'yan watanni mu da shida.
A yaushe aka wannan rabon tallafin?
A kwanan nan rabon tallafin da aka yi na wannan lalura da Allah ya jarabci duniya da ita, wasu mutane suke ganin cewar kamar a Najeriya.
Ko dai wasu aka zaɓa aka ba su ne ko ba wai rabawa aka ga talakawa ba?
To ai bai zama wa ba wajibi ne a ce dama in za a yi rabo kowa zai samu ba. To amma dai misali ko kai baka samu ba, in dan uwanka ya samu ko dan unguwar ku ya samu, to ya zama wajibi ka ba masa. Kuma ina kira da mai girma gwamnan jihar Jigawa, kamar yadda yake irin ayyukansa na alkhairi wajen gyaran makarantu, wajen gyaran tituna, wajen gyaran hanyoyi, wajen ba da wutar lantarki garin da babu. To mai girma gwamna, mu garinmu na Tisa rabonmu da firamare mu tun da ta rushe bana yau shekara 33 ba mu da aji ɗaya, ba mu da aji biyu, muna da aji ɗaya da huɗu da biyar da shida.
Juli Kamfani Tisa kenan daga jam'iyyar APC. Har yanzu dai daga jam'iyyar APC mun jiyo Sha'ibu Kalu daga karamar hukumar Birnin Kudu na cewa da cikin abin da yake faruwa a kunshin gwamnatinsu, babu abin da ya fi ci masa tuwo a ƙwarya face dai ɗabi'ar wasu daga cikin masu riƙe da madafan iko ta gaya wa talakawa ba su da shi. Al'amarin da ya ce ba ƙaramin tasgaro yake ganin zai haifar ba.
Wannan kalma ta babu tana da illa, ba karamar illa ba, saboda ta riga ta jefa barazana da tsoro a zukatan 'yan jam'iyya original waɗanda suke cin zaɓe, wanda suke iya cin zaɓe a akwatin su.
Babu fa kace.
A babun kai baka ji, duk wanda ka taba sai ce maka babu, duk wanda ka taba sai ce maka babu. Babun nan ta riga ta zama kamar ibada, wasu ma sun ɗauke ta kamar addini.
Ko kuka yi cewa babu ɗin ai ko dai?
A'a, shugabanni ne suke cewa, mu ko ba masu wannan kalma ta babu ta nisa da ka ce babu.
To ba ku 'yan Jam'iyyar da kuka zaɓi shugabannin ba ne suke mulkin kuma ƙarƙashin inuwar jam'iyyar da kake yi?
Yu ai yan jam'iyya ba su zama ɗaya ba, shi yasa na zo na ɗau hankali ne jan hankali akan waɗanda suka mayar da wannan babu tamkar ibada. Babu nan kuma illa za ta yi wa jam'iyya. A yanzu da nake magana da kai Malam Aminu, babu zagon ƙasa a jam'iyyar APC da ya wuce wannan kalma ta babu. Saboda ita kalma ta babu muni ne da ita. Shi talaka wanda ya ci zaɓe ya kawo ka kan wannan kujera, da ka ce masa babu gwara ka ce masa ba za ka yi ba, domin ka ce masa babu to gani yake a kowane lokaci wannan kujerar sunanta babu. Saboda haka ya kamata shugabanni zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu su canza wannan kalma.
Idan babu shi ba za a ci babu ba.
A to ai in babu ba haka ya kamata a faɗa ba. In babu ma ba a ce bai kamata a gaya wa mutumin da zai iya cin zaɓe a akwatinsa cewar babu ba, sai a gaya masa cewar ya yi haƙuri, ana sane da shi, za a maganta masa.
Ana ba da haƙurin, ana cewa a riƙe aƙida. Ko ba kwa ji?
Kai Malam Aminu, wannan babu fa tsoro ma muke yi yanzu, kada wani ɗan majalisa ya zare jiki ya je ya mayar da ita motion a majalisar dokoki ta zama an yi doka ya zama lallai sai ka ce babu a wannan jihar ta Jigawa. Muna tsoron wannan. Mun yi zagaye, mun yi shawarwari da mutanen da suke iya cin zaɓe, 'yan siyasa original, ba na bugi ba, ba hoto kwafi ba, original wanda suke iya cin zaɓe akwatin su. Mun tattara bayanai Jigawa su ga baki ɗaya, akwatuna 'yan kalilan ne ba mu je mu ba, ko mun nemi shawarwarin su. Ya kamata masu kaɗa ƙuri'a su ma su cure guri ɗaya, su haɗa kansu, su yaƙi wannan gangami na masu hannu da shuni da kuma waɗanda za su ci zaɓe. Muna ta haɗa kan mutanen, ba maganar jam'iyya, ko ka ɗan APC ne ko ka ɗan PDP ne ko ɗan wata jam'iyya ne, mun nemi shawarwarinka kuma mun samu shawarwarin nan 100%. Ina gaya maka an yi gagarumin tim wanda zai wargaza tafiyar mutanen da ba su taimaki talaka ba, bayan ka zaɓe su su manne su barka ba wanda zai saurare ka. Ina tabbatar maka an yi nisa da wannan.
Shaibu Kalu daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan. Daga wannan sai mu leƙa jam'iyyar hamayya ta PDP, wadda shi kuma shugaban ƙungiyar Gaskiya Dokin Ƙarfe Garba Malamawa ke maganar kyan jagorancin siyasa samarwa jam'iyya nasara a kowane mataki da aka tsinci kai.
To ai jagoran shi ne ka tsaya ka zaɓi mutum mai nagarta wanda zai iya kaiwa jam'iyyar tudun mun tsira. Ka tsaye da gwamna, ka ci gwamna, ka tsaye da sanata, ka ci sanata, ka tsaye da rep, ka ci rep, ka tsaye da ɗan majalisun jiha, ka ci, ka tsaye da ciyamomi, ka ci. Kama yanda mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi. Duk mutumin da ya kwana ta a Najeriya ya san wannan mutum jarumi ne. Yau ya zama zakaran gwajin dafi, shi ake turawa inda jam'iyyar PDP za ta tsaya zaɓe a tura shi. Ya je zaɓen Idda ya ci, kowa ya gani. Ya tsaya a zaɓen Abba Gida Gida, kowa ya ga yadda aka duniya ta da cewar ya ci zaɓen sa karɓa akai. Sai da haka wannan su ake kira jagorori. Jagoranci shine idan ka yi shi ka zo da riba a irga, ba wai ka zo da asara ba. Jagoranci ana irga riba ne akan jagoranci, ba asara ba. Sai da haka ina gaya maka idan jagora ne dole ne mu kalli Malam Aminu Ibrahim Ringim a matsayinsa na ɗan siyasa wanda ya sa jihar Jigawa gaba, local government 27, mazaɓa 287, yake haɗa kan 'yan Jigawa, yake haɗa kan 'yan PDP, yake so jam'iyyar PDP ta je tudun mun tsira. Wannan su ne 'yan siyasa.
'Yan garin ku ne suka tako suka taho suka yi mubaya'a ga tsohon uban gidanka Abba Soja. Kai kuma me zaka ce akan wannan?
To kuma idan sun zo tun da aka ce tsohon mai gidana ko kuma tsohon uban gidana kuma 'yan garinmu, ai sai ya musu godiya, kuma shi ma ai mar godiya. Har gobe mai gidana ne, har gobe mai gidana ne. Ka gaya min ɗakin sa a wancan gida.
To baka bashi.
Ka ina zo da Allah saurara, ka gaya min su waye gurbin sa. Amma dai amsa shine kowa da yanda basirarsa ko fahimtarsa take ba yake siyasa. Kuma su ma ina musu addu'a Allah ya sa su girma. Idan suka girma nan za su ga kalar tasa, su ga kalar tasa wacce za su ɗauka.
Shugaban ƙungiyar Gaskiya Dokin Ƙarfe Garba Malamawa daga jam'iyyar PDP kenan. Mulika ƙananan hukumomin Itas da Jama'are a jihar Bauchi na ɗauko kalaman mataimaki na musamman ga wakilin ƙananan hukumomin a zauren majalisar ƙasa Adamu Hassan PA, wadda bayan miƙa saƙon jajen ambaliyar ruwa ga al'ummar da lamarin ya shafa a waɗancan ƙananan hukumomi, yake bayyana irin fafutukar da wakilinsu yake da ragewa al'umma raɗaɗi.
Sannan a matsayinsa na ɗan majalisa yana duk wani ƙoƙari da ya kamata yi a can ta hanyar ofis ɗinsa domin ya ga ya nemo tallafi wadda ya dace da wannan abin da ya shafi mutane na wannan ibtila'i na ruwa. Kuma in Allah daidai da Ubangiji muna saka ran nan ba da daɗewa ba za a samu wannan tallafi insha Allah. A ayyukan da Honorable Basiru Uba Mashema yake yi ko kuma ya yi tun daga lokacin da muka cika shekara ɗaya zuwa yanzu, ayyuka ne da dama wadda ba za su kirgu ba, wadda ba mu zo da shirin faɗansu ba. Amma dai zan iya faɗa maka kalilan daga kwana 30 zuwa yanzu. Na farko akwai abin da ya shafi tallafi na garuruwa ko kuma na masallatai da dama wadda muka yi, wadda za mu iya tuna su. Na farko akwai abin da ya shafi garin Buzawa, wadda akwai masallacin su wadda za su faɗaɗa shi, wadda muka je muka ba su gudunmuwar ₦200,000. Haka akwai garin Kashuri wadda za a haɗa musu transformer Suka yi lissafi kuɗin kusan naira 180,000, inda Honorable Basiru Uba Masheme ya ba da gudunmuwar naira 200,000 domin a haɗa musu wannan transformer. Sannan akwai garin Walai, wadda su ma masallacinsu ne suke so su gyara shi na Juma'a, wadda Honorable Basiru Uba Masheme ya kai musu tallafi na kuɗi naira 300,000 domin wannan aikin. Haka wato a nan karamar hukumar Jama'are akwai garin Gilar, inda su ma suka samu amincewar yin makarantar gaba da sakandare wadda za su sai fili, kuɗin ya kai kusan 180,000. Honorable Basiru Uba Masheme ya ba su naira 200,000 domin sayan wannan filin mallakin su. Bayan haka akwai abin da ya shafi garin Talba, inda suna da masallacin su na Juma'a, suna so a ƙarasa musu sannan a yi musu fenti, wadda yanzu haka duk wanda ya je shi garin Talba ya san an ƙarasa musu wannan aikin.
Adamu Hassan PA Jama'are kenan. Kwada shi ma Honorable Abdulkadir daga karamar hukumar Itas ya ce suna da hujja kan cewa wancan wakili nasu baya gudu tunda ya hau kan kujerar wakilcinsu, kamar dai da za ku je inda ya dosa.
Kwarai da gaske akwai hujja sosai, don ko da uwar jam'iyyar da ta tsayar da shi har ya kai maganin can zaɓe, ta ma za ta iya ba da shaida a kowace gunduma ko kowace mazaɓa, don yana tare da su, yana ma'amala da su, yana ziyara gure-gure. Don ko wannan ma da ya zo ƙarshen zuwa nan nasa, ina gona ma aka ce min ga Bashir Uba ya je Majiya, ya je Gijina, ya je mana washe, yana ziyara, yana gaishe gaishe. Saboda kaga wannan kaga tabbacin alama ce ta gaskiya da gaskiya da faɗa.
To iyaka waɗannan ziyara da ka faɗa yake yi ko kuma akwai wasu?
Ba ita kaɗai ba ne ba, ita kanta uwar jam'iyya ya yi zama da ita. Misali chairman party na ward da chairman party local government, wanda ita jama'ar su ma shaida ne a guransu. Bayan wannan ina mai tabbatar maka yau Bashir Uba zo shi mashi mai zo ƙofar gidansa, in kai dan shekara 17 ne ko ya zo ce honorable ina son magana ka, zai tashi bi ka. Ni ban taba ga mutum mai arhasa ba ma, arha dai wala ban taba gani ba. A baya na ya ce a wajen shekara 4 a ACN mun yi da wasu wanda yan majalisun takarda muke rubuta na neman ganin su, wallahi sai mai wata 12 takarda mu je gare su ba. Amma wannan arha dan shekara 8 ce zo ka ji, ya ce gani, dan shekara 30 ya ce zo ka je, ce gani, dan shekara 70 ya ce zo ka je, ce gani. Wallahi ban taɓa ga mutum mai arhasa ba, kuma alkawarin da ya ne yake cika mutane su gane tabbaci din da gaske ne abin da ya faɗan ba gudu ba ja da baya. Har ƙarfe 2 zaka same shi a gana da mutane a ƙofar gidansa.
Honorable Abdulkadir Itas kenan daga jam'iyyar APC. Idan muka dawo nan jihar Jigawa kuwa, Abrazan na kaka gaskiyar lamari ne ke yabawa nasa sanata kan rabon kekunan ɗinki da kuma injin markaɗe da ya yi cikin ƙarshen makon da ya gabata.
Duk wannan aiki alheri dole ka yaba masa, ka ƙarfafa masa gwiwa. Mai girma Sanata Muhammad Sabo na Kudu, ayyukan alherin da yake yi na daddago matasa, a taimaka musu, a ba da injin markaɗe, a ba da injin ban ruwa, a ba da kekunan ɗinki ga mata. Ya ilahi, wannan sanata, kai ba ma sanata na Kudu ba, mu mun san duk sanatocinmu da muka yi, kuma duk zababbun nan kowa yana iya ƙoƙarinsa tallafa musu da abubuwan da za su gwada kansu.
Za a iya cewa tsari ka karɓa, la'akari da yadda ake jefa 'yan ƙaramar hukumar sanatan na zuwa na cigiyar cewa ma kwana biyu ba sa jin duriyarsa.
To bari in gaya maka, mai girma sanata na Kudu bai san ni ba, ba zai gane ce wannan shine gaskiyar lamari ba. Amma mu a matsayin 'yan jam'iyyar APC wannan muka gina a ɗaukaka duk wanda ya aiki alheri daga kan mai shugaban ƙasa, ɗan majalisar tarayya, rep, sanata da ɗan majalisar jiha da gwamna da shugaban ƙaramar hukuma da kansila, duk wani zaɓaɓɓe da ya aika alheri dole ne mu zo mu a haka muka gini dama mu faɗi alherin da mutum ya yi don mu ƙarfafa masa gwiwa ci gaba da yi.
Me matsayin 'yan jam'iyyar taku da ake ganin ma kamar sun wahalta mata, kuma kullum suka ke zuwa a bakin su musamman ga waɗannan jagorori da kai kake ba?
A to ai ni ban ga sukan a bakinka ba, a bakinsa ba, a bakinka ne.
Wani abu ya shiga tsakani kenan.
Ai na gaya maka ba bai san ni ba, amma dai ayyukan alherin da yake dole mu zo mu ƙarfafa masa gwiwa, mu yaba masa domin ya ci gaba da ayyukan alherin nan. Kai a wannan satin ma mai girma Sanata Sabo Muhammad na Kudu zai zo ya sake empowerment domin dai so yake ga duk wayanda suke secretariat ɗinsa sun dukufa ko kuma a sun kafa da kafa domin taimaka kansu da kansu, kowa ya samu abin yi. Wannan kuma
Wasu na ganin fa kamar irin waɗannan yabo da kuke yi buƙata ce kuke mika ta ko a baku wani kaso ko kuma dai wani abu makamancin haka, sabanin wasu da ake ganin cewa fa suka ce da suke wa irin waɗannan jagorori.
To amma Malam Nura, da ana yin wannan din ai da yanzu kaga ma bana nan, ina can na tafi ƙasashen waje shan iska ko kuma in kolewa ta saboda kawai abubuwan da ake ban. Amma mu muna gaya maka mu dakaru ne na jam'iyyar APC. In kai abin alheri za mu faɗa, idan kai aka san haka ba wai nauyi za mu je ba, za mu zo mu nuna maka ga abin da suwane suwane suke na alheri, dole kuma kai ma ka ɗoro akai in kana so al'amuran ka su ɗore. Wannan shine gaskiyar lamari.
Bashir Lawal Gumel ke jagoranci shirin Baki Kan Yanka Wuya a koyaushe da kuma tallafin dukkanin abokan aiki Basiru Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Nuhu Abdullahi Garu. Sai da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwaju nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a.